Haka har aka bar Comfort da Ibrahim da Jitan, sai wata yarinya da ake kira Aisha, su kaɗai suka rage a filin. Comfort gam ganin motar ya sa ta saki murmushin da bata san ko na miye ba. Bin motar take yi da kallo har ya ƙaraso gefen su ya faka motar. Buɗe murfin motar ya fito da ƙafar shi ɗaya. Ibrahim ya ƙyalƙyale da dariya ya kalli Aisha ya ce, "Amma wannan ya ɗauki alhakin ɗalibai. Kin san duk sun ɗauka babban yaro ne, ba ki ga kowa ya watse ba?" Dariya Aishan take yi ita ma har da sunkuyawa. Ni ma da ka gani wallahi na ɗauka shi ne, ƙarfin hali kawai ne domin ganin ka da Jitan kafin a gama da ku har na fece. Allah ya kiyaye, yaushe zan tsaya wannan ya gama da ni ai sai dai. Bai ƙarasa abin da yake son faɗa ba Fahad ya fito daga cikin motar cikin sakin baki, duk suka bi shi da kallo har ita kanta Comfort, domin yau Fahad ba ƙaramin kyau ya mata ba. Ga wani kwarjini na musamman da annuri da yake a bayyane a fuskar shi. Sanye yake da tsadadden yadi irin mai sheƙin nan dark blue, an masa ɗinkin matasan zamani. Ya ɗan kama jikinsa. Amma ta ciki farar riga ce tar, fararen takalma cover shoes ne na maza a ƙafarsa. Agogon hannunsa ma fari ne tar, hular da ya murza a kansa sak kayan jikinsa wato dark blue. Ƙamshi ne ke tashi a jikinsa kamar wani sabon ango. Haɗin rai kamar bai taɓa dariya ba ya jingina bayansa da jikin motar kafin ka ce kwabo Aisha ta fece a wajen, domin wani irin kwarjini ya mata ba ta san yadda za ta kwatanta ba. Haka ce ta faru ga Ibrahim. Taɓa Jitau ne ya ce, "Kai baba, ni zan ware fa, yau dukkan alamu sun nuna ba sa'a da yiwuwar ɓacin rana a gare mu. Ka ware ko mu ware, wallahi baka ji yadda gabana yake faɗuwa ba, gara si lady, mu ware kawai." Aya 100 suka bar wajen. Comfort kam kallon shi take, amma cikin zuciyar wani irin mummunan faɗuwan gaba ta ji, duk da ba tsoron shi ta ji ba, sai dai ita ba ta san yadda za ta fassara yanayin ba. Ɗan sakin fuska Fahad ya yi mata alama da ido a kan ta ƙaraso cikin tako irin na 'yan matan jami'a. Ta ƙarasa kusa da shi. "Welcome yayana, good morning." Bai amsa mata ba sai kallonta da yake yi sama da ƙasa. Shigar da ta ne ba shi mamaki domin bai taɓa ganin ta da irin shigar ba. Baƙar riga ce doguwa a jikinta, ta ɗan kama ta daga sama, daga ƙasa kuma ta ɗan saki. Ta naɗe kanta da gyalen rigar. Idan ka ga Comfort a wannan lokaci za ka ɗauka Balarabiya ce. Buɗe baki ya yi cikin sakin fuska ya ce, "Morning Comfort, ya kike?" Still fuskar nan tata a tamke cikin yanayin damuwa ta ce, "Ni dai lafiya ƙalau, amma kai yayana me yake damun ka na ga kamar ranka a ɓace?" Kallon ta ido cikin ido sannan ya rungume hannunsa a ƙirji, murmushi ya ƙirƙiro wanda ya ƙara fito da ainihin kyawunsa wanda da an gani an san bai kai zuci ba. Ya ɗora da cewa, "Lafiya ta ƙalau kuma babu abin da yake damuna, me kika gani Comfort?" Amma shi kan shi ya faɗa haka ne kawai don rashin sanin me zai ce mata. Ya san ƙarya ce ya zabga, amma haka kawai ya ganta da matasan ya ji ran shi ya yi masifar ɓaci. Fuskar shi Comfort ta bi da kallo domin tabbatar da abin da ya faɗa, amma ba ta ga wani alama da zai tabbatar mata da abin da yake faɗa ba, kasancewar murmushin da ya yi bai ɓoye ɓacin ran da yake shimfiɗe a kan fuskar shi ba. Ganin kallon ya yi yawa ya sa ya ɗan tafa hannunsa da daidai fuskarta. Cikin sanyin murya ta ce, "Okay." Murmushi ya mata ya ce, "Ni ma na tambaye ki ƙanwata. Ni ma na tambaye ki ƙanwata." Murmushi ta masa da martanin murmushin, "Ina jin kayana." Ƙura mata ido ya tare da ɗan ware su kaɗan. "Me kuke yi a nan?" Lokacin da na iso sai da ta yi kamar ba ta fahimci tambayar ba kafin ta ce, "Oh, wai taya ni murna suka zo yi ba." Mata masu aji kuna burge ni, wato sista idan mijinki ya tambaye ki, kar ki ba shi amsa kai tsaye, ki nuna kamar ba ki fahimci tambayar ba, ki tsaya kina jujjuya ido kamar kina son tuno tambayar ko amsar. Hakan na ɗauke hankalin maza sosai, amma yana tambayar ki kafin ya rufe baki ke gwana har kin ba da amsa kamar Kamar tsakanin 'yan jaridu da 'yan siyasa. Haba ki ɗan ja aji mana irin islamiyyar ki da na boko, in ji marubuciyar kenan. Sai da ya ɗan ƙara zaro ido kaɗan ya ce a kan me? Ta ce no, ba komai ba ne ba fa, kawai a kan ɓatan da na yi ne kuma na dawo cikin ƙoshin lafiya. Cikin siga ta solaya har da zaro ido da nuna alamar mamaki ya ce, dama kin ɓata ne? Ganin yadda ya yi ne ya sa Comfort ƙyalƙyalewa da dariya sosai, shi ma dariyar ya taya ta yana binta da kallo. Ba ƙaramin kyau dariyar ta ƙara wa Comfort ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ɗan kalla agogon hannunsa. Wai wai Comfort, ba ki da lecture ne yanzu? Ta ce ina da shi ƙarfe 9 daidai yayana. Ya ce to kalla agogon hannunki. Da sauri ta kalla agogon da ke daure a tsintsiyar hannunta, waro ido ta yi cike da mamaki. Sannan cikin shagwaɓa ta ce, yayana ka gani ko ka sa na rasa test ɗina. Tun wancan satin fa yake mana gargaɗin duk wanda ya wuce 9 daidai ba zai shiga masa aji ba. Gashi yanzu 9:30 kuma attendance ne fa a madadin test ɗin. Shagala Fahad ya da kallonta ganin yadda take masa shagwaɓa kamar Zinat ɗin shi. Muryarta ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula cikin shagwaɓar da tafi ta farko take cewa ka yi shiru baka ji me na ce ba ne? Cikin nuna rashin damuwa ya ce wani subject ne? Sake shagwaɓe fuska ta yi kamar za ta yi kuka ta ce maths. Ya ce no sorry, karki mun kuka, biyo ni mu je lecture hall ɗin naku zan zar. Ɗan zaro ido ta yi. Ka san waye lecturer ne? Cikin ko in kula ya ce Mr. John. Na san shi ko ma ban san shi ba. Dole ne yau ni ya sani. Domin alkawari na ɗauka zan ba wa ƙanwata kariya daga duk wani tarnaƙi da zai taso mata. Musamman kan karatunta sai inda ƙarfi na ya ƙare. Fara tafiya ya ganin haka ita ma ta ɗaga ƙafa ta kamo shi. Amma yayana baka san waye Mr. John ba ko? Ba shi da mutunci ba. Ni ina gama wata ran sai na. Bata ƙarasa faɗin abin da take son faɗa ba Fahad ya watso mata wani kallo mai nuni da gargaɗi. Da sauri ta rufe bakinta da hannayenta duka biyu tana faɗin sorry yayana na gane. Cikin sauri ya ci gaba da tafiya ita kam ganin ba za ta iya da saurin Fahad ba. Abinka da dogon mutum haɗawa take da sauri-sauri gudu-gudu. Kai tsaye hall ɗin suka tunkara. Ai kuwa dai kamar yadda aka faɗi, Mr. John rufe ƙofar hall ɗin ya yi ruf. Idan baka hango mutane ta window ba, za ka ɗauka ba kowa ne a hall ɗin, saboda ko motsi ƙwaƙƙwara ba mai yi, saboda yadda ake tsoron Mr. John. Ciro gilas Fahad ya yi a cikin aljihunsa ya toshe fuska. Ya toshe fuska tare da haɗe rai, ita kanta Comfort sai da ta sha jinin jikinta. Ƙwanƙwasa ƙofar yawi ba alamar tsoro a tare da shi. Gaba ɗaya hankalin student ɗin ya dawo window don ganin mai gangancin da yake bugawa Mr. John ƙofa. Bayan duk student sun san bugawa Mr. John ƙofa tamkar bashi ne akan wanda ya dan ɗaukar lambar ka zai yi sai ka biya wannan bashin a exam ta hanyar zabtare maka wa mutum maki. Ganin Comfort da Fahad ne a bakin ƙofar ya sa ɗaliban suka dinga Allah Allah su ga wannan diramar. Wasu har dariya suke ta gimtsewa don ganin yadda Mr. John ya jimfaro ƙofar kamar wani zaki. A zafafe ya buɗe ƙofar, ganin Fahad da Comfort ya sa ya ƙara haɗe rai. Su waye ku da za ku zo kuna buga min ƙofa? Duk da ya san Fahad sosai, shigan da ya ne ya ɗan ɓatar masa da kamannin shi. Hatta Comfort ya san ta rashin mutunci ne kawai irin na lecturers cikin isa da gadara. Fahad ya ɗaga yatsu biyu wa Mr. John tare da harɗe su. Alamar ana tare ba tare da ya ce komai ba sai da Mr. John ya jim yana ƙoƙarin tuno wa yake masa haka a cikin ɗalibai. Da sauri ya ɗago kai yana nuna Fahad da yatsa, fuskar shi ɗauke da wani bahagon murmushi. Fahad, gyara kai Fahad ya yi tare da zare gilas ɗin idon shi. Mr. John, hadari nake kallo a sama, ban san ko kai ma kana iya hango shi ba. Sosai ma kuwa Fahad, sosai, ina fatan hadari ya zub da ruwa mai yawa. Mamaki ne lulluɓe Comfort domin iya dubanta ta duba ba ta ga hadari ba, babu shi babu alamarsa.
Comfort, ai ya kamata ki gane domin wannan yare ne tsakanin ɗalibai da kuma malamai. Mai da glass ɗin Fahad ya yi ɗauke da murmushi a kan fuskarsa ya miƙa Mr. John hannu suka yi musabaha. Da sauri Mr. John ya matsa wa Comfort a hanya ta shige ciki. Ga abin dariya amma student ba dama su yi dariya. Juyowa Comfort ta yi tana ɗaga wa Fahad hannu, shi ma hannun ya ɗaga mata ya juya. Duk wannan ƙarfin hali na Fahad, shi ma a daidai wannan lokacin yana da tasa test ɗin, sai dai suna su ba attendance ba ne. Da yiwuwar a maimaita idan mutum bai samu ba, amma ko a jikinsa wai zai nemi abin da ya rasa a exam. Don haka ko hall ɗin bai je ba, ya nemi waje ya zauna shi kaɗai yana ta buga game a wayarsa. A ranar ɗalibai sun yi gulma kamar su ari baki, kowanne yana son sanin me ya kawo wannan canji na ɗan tsakanin Fahad da Comfort, amma fa ba damar tambayar waɗanda suke da amsar. Haka su wuni a makaranta, duk inda Fahad ya sa ƙafa Comfort tana biye da shi, shi ma yau ya kasa ya tsare don duk wani gang nata ya hana su damar zama tare da ita, duk ya tarwatsa su. Musamman maza, duk inda suka kai ga nacin su sun gaji sun haƙura domin yau yayan nata ba sauƙi. A mata ma Aisha ce ta ci sa'ar shi ya bar ta bai kora ta ba, don har wajen cin abinci ma tare suka tafi da ita, suna zaman jiran a kawo musu abinci ne ya kalle ta tare da miƙa mata wayar shi. Karɓa ta yi tana kallon shi da alamar tambaya. Gyaɗa mata kai ya yi tare da ɗora babban yatsan shi a kan kunnen shi. Dariya Comfort ta ƙyalƙyale da shi. Haba yayana, magana kurame ka koma? Eh, ba komai nake so ba sai na furta da baki ba. Wani lokacin bana son magana. Haka ta ce haka ko yayana? Gyaɗa mata kai ya sake yi tare da limshe ido. Ya buɗe su a kan fuskarta. Danna gefen wayar ta yi ta ɗago tana duban shi. Yayana, menene fatan ɗin? Daidai lokacin da aka jera musu abincin da suka buƙata, sai da ya ɗauki kek ya gutsura sannan ya ɗan kalle ta da gefen ido ya ce, "Ki sa mai Zinat." Daga Comfort har Aisha sai da suka kalle shi, dukansu fuskar su ɗauke da alamar neman ƙarin bayani. Amma ganin yadda ya haɗe rai ya sa suka sa wa bakin su zip. Mai Zinat ɗin ta saka take wayar ta fita a security ta zuba lambobinta a ciki ta saving. Amma duk zuciyarta na ga tunanin matsayin Zinat ɗin a wajen Fahad, ita shakkar kasancewar Zinat a matsayin ƙanwar Fahad. Dialing lambar ta ta yi take kira ya shigo wayar ta miƙa masa wayar tasa ta ba tare da ta kalle shi ba. Taɓa Aisha ta ce ta ga ta shagala da kallon Fahad wanda shi bai ma san tana yi ba don ko kallon inda take baya yi. A ɗan firgice ta dawo da kallon ta kan Comfort tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Lafiya Aisha?" Ɗan murmushi ta ce, "Me kika gani?" Basar da zancen Comfort ta yi ta ce, "Okay, mu ci abinci." Ba wanda ya sake magana a cikinsu har suka gama cin abincin. Tun daga wannan rana kullum Fahad idan ya je makaranta baya barin Comfort ta yi hulɗa da maza, mata ma ba kowacce ba. Kyauta kuwa da alherinta bai hana ta ba, amma cin abinci da a lokacin da ya wuce suke yi da abokan karatunta duk ya hana ko baya makaranta. Yana kira ya tambaya ya ji da wa take tare, idan kuwa ta ce da wance ce to dole sai ta ba da wayar sun gaisa da koma wane ne don dai ya tabbatar ba da namiji take tare ba. Abin mamaki shine duk wannan takura da Fahad ke yi mata bata taɓa jin haushinsa ba, sai ƙara ma shaƙuwa da hakan ya ƙara a tsakaninsu, tana masifar girmama shi, ba ta jin daɗi ta zo makaranta ba ta ga Fahad ba. Gaba ɗaya ya fara sauya mata alƙiblar rayuwa. Ta ɓangaren Fahad ma yana iya ƙoƙarinsa wajen kiyaye martaba addininsa. Kullum yana cikin kyautata mata, matuƙar ya sayi abu wa Zinat to akwai na Comfort ma, irin su kayan kwalliya, turare, katin waya da komai da komai.
Duk abin da ya mata baya ba ta damar da za ta yi masa godiya. Tana fara zai tare ta da faɗin koyarwa addini ne yawan alheri wa duk wanda Allah ya haɗa ku zama. Haka kawai wani lokacin zai karɓi makullin motar ta ya je ya cika mata da mai. 'Yan gulma har sun yi sun gaji sun daina domin shakuwar Fahad da Comfort gaba ɗaya gaba-gaba yake yi. Ko Faruk abokin shi ya gaji ya zuba musu ido, sai dai shi ma yanzu ya bar dabanci domin Fahad ya ce idan ba zai bar harkar dabanci ba sai dai su rabu. To shi kuma yana son abota da Fahad, hakan ya sa ya bi shawarar Fahad ɗin.